Assalamu alaikum 'yan class, wannan shine darasinmu na yau, Hausa darasi yau kwanan wata 24 ga watan 8 shekara ta 2021. Darasi yadda za ka koyi haɗa sunaye mutane da abubuwa da sauransu. Za mu tashi a da, di, do, du, de. Idan muka haɗa misalin da, da sau biyu muka rubuta shi ne zai bamu dada, dada. Da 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 di, di shi ne zai bamu daɗi. To sai mu zo mu ce muna so mu rubuta dodo. Do sau biyu shi ne zai bamu dodo. Yawwa. Didi fa, bari mu je misali na huɗu. Didi, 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 di sau biyu in kuka rubuta shi ne zai baku didi. So dafafa misali na biyar. Za mu ɗauko fa ɗin nan, dafa, kun gani? Haka ake rubuta dafa. So fa, fi, fo, fu, fe, fa, fi, fo, fu, fe. So misali muna so mu rubuta fafa, haka za mu rubuta fa, shi ne zai baku fafa. Two, muna son mu rubuta fufu, fu, fu. So muna son mu rubuta fada, misali na uku. Za mu ɗauko fa, fa da kuma da, muka haɗa shi ne zai bamu fada. Za mu kawo shi nan mu rubuta fada. Yawwa. So bari mu karanta. Da, di, do, du, de, dada, daɗi, dodo, didi, dafa. Fa, fi, fo, fu, fe, fafa, fufu, fada. So wannan shine darasinmu ne, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kasance da Zeebaf TV, ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗaura sabon bidiyo.